Masu kallon mu, kamar da kuke gani kenan, daga nan kasuwar Singa kenan, inda ake ta ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa an kashe wannan gobara, wanda haka dai da kuke kalla ga mu nan a gurare dan da haka can gurin ake ta dukansa domin ganin cewa an fito da shagon. Wannan gidan gilas kenan, wanda shine gida na farko da ita wannan gobarar ta fara kamawa, wanda kawo yanzu ake ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an kashe gobarar. Yanzu ga wani daga cikin masu shaguna a ciki wanda wannan ibtila'i na gobara ya same shi. Malam, to cikakken sunanka? Yawwa, dan jiyo, dan jiyo. To, yawwa. To, me za ka iya faɗi game da wannan abu?
Sunanka?
Sunanka? To, kana daga cikin wanda wannan ibtila'in gobara ya shafa ne? To, mene naka ya ƙone?
Shagon mu ne gaba ɗaya, don tsinke ba mu ko tsinke ba mu.
A daidai ina shagon naka yake? A daidai ina shagon naka yake?
Gidan gilas.
To, kamar za ka iya kiyasta kamar asarar nawa aka tafka?
Yau mun tafi yanzu mu iya namu ma muna maganin 38 miliyan 38. To asarar da aka yi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda Aliyu Bello ya fi kowa asara a gidan Aliyu Bello Bello, saboda a estimated an yi asarar gidan nan sama da biliyan Biliyan 60.
Biliyan?
Aka yi asara.
A iya wannan gidan na
A iya nan gidan, banda gidan da banda kaza ɗaya dual na iya nan gidan abin da aka
To, Allah ubangiji mai da alkhairi. To, masu kallon mu, kamar da kuke gani kenan, ga can ma dai ana ta ƙoƙarin kashe wannan wuta, wanda yanzu ma dai ga wani da muka ƙara samun sa wanda zai bayar da ke cikin waɗanda shi ma wannan abu ya same shi. To, me ya faru a nan gurin?
Wallahi gobara ce ta faru.
To, me za ka iya bayyana game da wannan alhini da ake ciki?
Ya zo.
Allah ya kama mana.
Ga wannan abin da ya faru.
To, kamar za ka iya kiyasta a shagon Kano aka yi asara?
Gaskiya da baki ɗaya gidan.
Eh, naka kai abin da ya shafe ka.
A ni gaskiya na rasa kuɗi ya kai miliyan 1 wallahi.
To, an samu asarar rai ne a lokacin da ake fama da wannan abu?
Ko wanda dai ake zargin cewa ya mutu, wanda ya hau sama yake ceto madara kifi, amma ba mu tunani ba mu sani ba ko ya mutu ko bai mutu ba dai, ba mu samu labari tunda yanzu har yanzu dai muna nan, to ya ma mutu.
To, muna godiya. To, masu kallon mu, inda kuke gani kenan yanzu haka daga wannan gidan gashash kenan, ko in ce gidan gilas kenan, wanda a nan ne wannan gobara har yanzu take ci gaba da ci, wanda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an kashe wannan gobara. Kamar yadda kuke gani, mu nan muna ta ƙoƙarin shiga wannan guri inda ake wannan aiki na kashe gobara, wanda fire service suke ta wannan. Kuna gani yanzu haka wannan gurin da ake ƙoƙarin ballewa ne, wanda wutar take ci gaba da ci a wannan guri, wanda dole sai an riga da an cire wannan ƙofa za a iya kashe wannan wuta, wanda ginin shi kansa kalle yadda ya tsatsage. Yau ga yadda jami'an hukumar kashe gobara suke ta ƙoƙari a wannan guri. Ga ɗaya daga cikin jami'an hukumar NEMA kenan, hukumar agajin ba da agajin gaggawa ta ƙasa, wanda yana ɗaya daga cikin wannan.
Eh? Gaskiya ba zan, a'a, a'a. Yawwa, shi ne bai zo ba. Eh, bai shigo ba. Ga Hassan can is in charge. There is my superior ne. Ga shi saman, ga shi can saman. Same shi, sai dai shi ne zai iya magana, amma ni ba zan iya magana.
Baka aiki Allah bai. To, gashi nan dai kuna gani dai hukumomin ba da agajin irin su Red Cross, NEMA suna da ƙoƙarin kawar da mutane domin ganin cewa tunda ginin ya riga da ya ɗauki zafi, to akwai tsatsagewa wanda ake ƙoƙarin korar da mutane daga wannan guri don ganin cewa ba a sami wani matsala ba. To, kuna dai gani masu kallon mu inda mu muke ta ƙoƙarin fanjan-fanjan a cikin ruwa, muna ta ƙoƙarin ganin cewa
Response ba su ce ba dama, amma za ka tafi a cikin da za ka rubuta da kan ba ne.
Zo mu tafi mi gaba.
Sai dai tana ina daidai gidan kilas ga jami'an
Hukumar.
Kuma hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ne masu magana su nan kuma an kashe gobara, suna cikin kashe wannan gobara, musamman ta wannan gidan gilas za ka
Wanda kamar yadda kuke kalla, ciki ne haka sosai wutar take ci gaba da ci. Gashi nan da ake ta ƙoƙarin cewa ƙoƙarin fasa wannan ƙofa yadda zai ba da damar ruwan da zai samu ya kashe wannan wuta.
bare
Da haka ake take ta ci gaba da ci. Kafa ka ci wani abu ba wuta ya cin abin nan ba, wuta ka taba shi kuna cin abin nan ko?
An kashe ko an yi asarar kuɗi a wannan gidan gilas sama da biliyan 50. Ana yin hasashen kuma wasu na mutum cewar an yi asarar rai kuma da kusan mutum 10 ne suka rasu a wannan gobara.
Kun ga yadda wutar take bayyanawa, ake ta ƙoƙarin ganin cewa
Yanzu haka dai ana ci gaba da kawo agaji a wannan waje, wannan kasuwa da ya faru. Ga kuma jami'an Karota ne su ma suna ci gaba da kawo agajin na kula da dukiya da sauran al'amuran da suka shafi wannan kasuwa. Kuma 'yan ƙungiyar Amata ta wannan kasuwa ta Singa da su su ne Na ƙungiyar 'yan kasuwa da suke ba da nasu agajin a wannan dukiya da kare dukiyoyin al'umma kuma yadda ake so a kashe wannan wuta.
Ai. To yanzu haka kuna ganin inda ake
To kuma yadda kuke gani haka.
Wanda kuke gani kenan jami'an kashe gobara kenan wanda suke ƙoƙarin kawo wannan mesa zuwa wannan guri kenan domin kashe wannan wuta, kuma yadda kuke gani kenan. Abdulkadir. To, kamar yadda kuke gani dai nan mutane a saman flyover su ma suke tana su kallon kenan.
A nan din.
Ina ne? Qadir.
A dawo, a dawo, a dawo.
A dawo, a dawo, a dawo, a dawo mesa dan mana. Rimin Gado. Ahmad.
Ko su ta bayan ta bayan.
To, kuna gani dai ana ta ƙoƙarin ganin cewa an kashe wannan wuta domin to kuna gani mutane kenan nan da suke ta ƙoƙarin ganin cewa nan gashi taliya ce haka kuke gani da shiga da ƙone.
Na kama.
Ba da kyau, cameraman.
Hey. So kuna gani kenan, nan ma za a iya cewa wuri ne inda wutar ta riga da ta kama. Kuna gani haka, masu kallon mu, inda wanda suke tuntunin kai da Allah ku ba hankali, saboda ku ba hankali mana. A'a, haba da Allah, ka ba hankali mana. To nan ma dai kuna gani, nan ma dai inda wutar ce ta ci, wanda haka shi nan dai masu kallon mu, nan gidan gilas kenan inda wutar.
Wannan wayar ne ba mu gari.
Haka. Ɗan jarida ne ni.
Ɗan jarida ne, ɗan jarida ne. Ɗan jarida ne, ɗan jarida ne.
Ya gani, ya gani.
Ai ba matsala, ba matsala.
Ko ba haka bane ba?
Kuke gani kenan.
Dan wahala
Yanzu malam, tun yaushe kuke ƙoƙarin wannan kashe wutar?
Ai wannan nake gaya maku, ita nake gaya maku wannan wutar. Na gaya maka har kusan misalin ƙarfe nawa za a ce? 2 zuwa 3 kwana ta yi.
Ƙarfe 4.
4.
Ƙarfe 4 aka fara, a cikin minti 20.
A cikin minti Wallahi sun mutum lahi.
A cikin minti 20 take tawo mai gida. Ni ina son magana, ina son
Ko sama da ƙwaya 30 ko 50 ba. Can. Ai abin da ko ba kamar in short kenan.
Da sauransu.
Yawwa.
Ka duba ƙoƙarin da suka yi.
Yawwa, an yi ƙoƙari, an ƙi kayayyaki amma
Wanda kuma
To yanzu malam, kai me zaka iya shaida mana dangane da abin da faru?
Abin da nan ciyo mai gida kawai shi ne Ubangiji wannan abu kuma Allah ya tsayar.
Allah ya tsayar.
Kuma wuta ce ga ta nan har yanzu ba a samu kanta ba.
Har yanzu ma Wallahi ba.
Saboda gobara ne ta fara daga sama, kuma wuta a cikin minti 20.
Wallahi.
Wannan gidan gidan sun duka lokaci lokaci ɗaya mai gida, a cikin minti 10.
Wallahi, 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 a cikin minti 10 za ka yi magana. A cikin
A cikin minti 10 fa wuta kawai ba adadi fa.
Ba maganar minti 10.
A cikin minti 10 wuta ba adadi. Kawai ina ta mamaye fa, mutane gudu ake, wasu Wasu sun mutu.
Misalin ƙarfe 4.
Misalin ƙarfe
Nan baburan mu kuma za mu je kasuwa, mu yan kasuwa ne, za mu je
Saboda menene wutan famfe ta dinga yi har tsakiyar
Baburan mu nan su ma baburan mu bayan Allah nan mun zo za mu tafi sun ƙone.
Gas nan baburan,
Nan mutum biyu daga sama suka faɗo, mutum biyu sun ƙone. Baburan nan mutum biyu muna kallo sun ma sun ƙone.
Ga mutane
Gobara ce kawai, wuta ce daga Allah wadda mu yanzu muna sama, ina sama bene ce a gaba na wurin ta fara. Wallahi a cikin minti 20 duka wuta ta mamaye gida.
Allah Ubangiji mai da alkhairi.
Ubangiji Allah mai wani Allah kawo mana sauƙin wannan wuta.
Amin ya Allah, amin ya Allah. To masu kallon mu, wanda kuke gani kenan yanda ake ta ƙoƙarin. To malam, me zaka ce mana game da wannan abu?
Ba abin da zan ce wannan kawai ce wanda Allah wani ya sa suke asara gunnan, Ubangiji Allah ya musu alkhairi. Allah ya musu alkhairi, kuma Allah ka tsaye da abun haka. Sannan kuma al'ummar da aka ce suna ciki wanda suka rasu, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Yanzu kamar mutum ake tunanin cewa sun rasu?
Gaskiya ba su da adadi. Dan wallahi har kiyasin ne ba wanda ya ce ga adadin mutanen da suke ciki. Mutum ɗaya ne aka ce da ya iya sama.
To inda kuke gani kenan, gidan gilas ne dai haka ta baya kenan da muka zago, inda wuta take ci gaba da ci har kawo wannan lokaci. A motocin kwana-kwana nan dai suna ta ƙoƙari, ga mutane nan, shaguna da aka buɗe haka domin kwakwashe kayayyaki. To masu kallon mu, da kanan kasuwar Singa kenan, wanda suka haɗu da ibtila'in gobara wacce har yanzu take ci gaba da ci, wanda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an karkashe wannan wuta, yayin da shi kansa gidan yanzu saboda wuta da ya ci amsawa yake yi da kumburowa, wanda kusan da ya kamata mutane su samu su bar gurin domin tsira da lafiya da kuma rayuka.
To.
Fara biyu Alhaji.
Nan hanyar babanku ce.
Kamar yadda kuke gani kenan, Yayin da ake ta ƙoƙarin kashe wannan wuta kenan a nan kasuwar Singa.
Sai ka yi faɗa mai gida, ya faɗa kake.
Na tun kusan jiya da rana kenan wannan wuta take ta ci, wanda har ka yanzu dai ana ta ƙoƙarin ganin cewa an riga da an kashe wannan wuta. Wannan shine gidan gilas kenan, wanda ya riga da gaba ɗaya gidan za a iya cewa ya riga da ya cinye, ya ƙone. To, shi nan dai inda kuke ta gani dai, wannan shi ma ga guri ne inda ya riga da za a ce kamar kwantena ce ta riga da ta cinye. Gashi nan dai kuna gani. An ja baya saboda wannan abu. Eh, yana guri na. Eh. Press ne. Ɗauka muke ɗan yi ne. To, wanda kuke gani kenan, yadda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an kashe wannan wuta. Ga jami'an hukumar kashe gobara na jihar Kano nan suma suna ta ƙoƙarin ganin cewa an samu sauƙi an kashe ta. Wanda kuke gani nan sai ana ta ƙoƙarin kashewa ta gaba da baya, ana ta ƙoƙarin zuba wannan ruwa. Can dai inda kuke gani, can take ci gaba da ci, ga kuma mutane can ana ta ƙoƙari